I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru ko shakka babu.
I know he's only 17. I know this is only the beginning.
Ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Talata, 16 ga watan Satumbar shekara ta 2025 miladiya a daidai wannan lokaci a yau. Kamar yadda ka sani, gasar cin kofin zakaru ya dawo ƙwarai da gaske. Sabuwar kakan wasa ta zo, an buɗe sabuwar kakan wasa, za a buɗe sabuwar gasa na cin kofin zakaru a ranar Talata nan 16 ga watan wato Satumbar shekara ta 2025 miladiya. Tunda kamar yadda ka sani dama, a kowane watan Satumba a nan ne ake ɓare sabuwar kakan wasa a gasar cin kofin zakaru, ake shiga fafutuka. Dan fa tabbas a ranar Talatan nan akwai jerin wasanni a wannan gasa na cin kofin zakaru, kuma za mu ɗauki biyu daga cikin waɗannan wasannin. Karawar Arsenal da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Club da zai zo tun da misalin ƙarfe 5:45 da karawar Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Marseille a filin wasa na Santiago Bernabeu da misalin ƙarfe 8. Su ne jerin wasanni biyu da za mu ɗauka a cikin shirin da za a murza a ranar Talata nan domin ganin cewar mun warware zare da aba tare da duba na tsanaki dangane da waɗannan wasanni ko shakka babu da za a fafata a wannan gasa na cin kofin zakaru. Za mu dubi bayanan a daidai lokacin da rahotanni suke karuwa a cikin sassanin Real Madrid dangane da magana da suke na ɗaukaka ƙara tare da danka takarda a hukumance hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA domin ganin cewa an bi musu haƙƙin su kan maganar abin da yake faruwa lamarin alƙalan wasa a ƙasar Sifaniya a gasar cin kofin La Liga. Za mu dubi waɗannan bayanan muga shirin Real Madrid da kuma wani irin takarda ne take shirin rubuta domin danka hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya don a bi musu haƙƙinsa a wannan gasa na cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Daga nan ko dole ne mu dubi ba'asi a cikin sansanin Manchester United alajin Allah. Lamarin Manyu an tafi ne ba a tafi ba, an da kuma ba a da ba, an gangare ma ba a gangare ba gabaki ɗaya. Saboda abin an tafi ne ƙwarai da gaske an kuma makale a wani wuri. Wani lokacin sai an ɗauki hanya sai a gagara ƙarisa, wani lokacin hanyar ma sai a gagara ɗaukanta. Haka abin yake har yanzu bayan shan kashi da suka yi a kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City wasan hamayya na birnin Manchester. Za mu dubi bayanai da muke ɗauke da su a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United dangane da lamarin Ruben Amorim mai horas da wani 'yan wasan wannan ƙungiya. Kafin kuma mu dubi bayanai da muke ɗauke da su a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona musamman kan lamarin filin wasa. Filin wasa na Camp Nou har yanzu dai akwai bayanai da suke kwan gaba kwan baya dangane da maganar shirin wannan filin na karɓar bakuncin wasanni a gasar cin kofin zakaru. Tunda kamar da ka sani an sahale musu tare da ƙyale su su fafata wasan farko a wajen gida. Shi yasa a wannan mako suke shirin tunkarar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United a filin wasa na St James Park a can ƙasar Ingila. Bayan nan za su dawo gida. Wasan su na biyu a gasar cin kofin zakaru karawa ne da ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG kamar da ka sani 'yan takaitattun kwanaki masu zuwa ko shakka babu. Za dai mu dubi bayanan raunin Frenkie de Jong, raunin dan wasa Lamine Yamal duka a cikin sansanin wannan ƙungiya. Akwai ƙarin bayani akai ƙwarai da gaske ko shakka babu dangane da ababen da suke faruwa a sansanin Barcelona shirin su na tunkarar Newcastle United. Daga nan kuma za mu dubi 'yan takaitattun bayanai da muke ɗauke da su a City bayan nasarar da suka samu akan Manchester United. Sansanin Liverpool takaitaccen bayani ne da ke fitowa musamman kan ɗan kuɗi Florian Wirtz, ko in ce dan mataimakin dan kuɗi Florian Wirtz a cikin sansanin ƙungiyar, dan kasan ƴan kuɗin nasu guda biyu ne, akwai Florian Wirtz, akwai dan wasa Alexander Isak. Ya dan bashi kambun da wani lokaci ya karɓe ta, wato shi Isak ɗin kenan daga hannun Florian Wirtz. Za mu dubi duka waɗannan bayanai har da yunkurin Chelsea a daidai wannan lokaci na sabunta kontragin dan wasa Moises Caicedo a cikin sansanin wannan ƙungiya ko shakka babu. Kasancewar Caicedo na ƙoƙari yasa suke ƙoƙarin ganin sun daure shi ya ci gaba da zama a cikin sassanin wannan ƙungiya. Za mu dubi bayanan har ma da shirin Bayern Munich a ƙoƙarin amfani da suke da Nicholas Jackson domin ganin cewa sun ba ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea matsala wasa da za su murza a ranar Laraba mai zuwa. Za mu dan dubi bayanin ne akan hanya mu ci abun mu. Idan Allah ya kai mu Laraba sai mu ga wannan kara zai kasance tsakanin waɗannan jerin kungiyoyi guda biyu ko shakka babu. Kafin mu je ko ina, saƙon godiya na musamman ga Kabiru Karama na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal wanda tabbas saƙon sa ya shigo ya ce to su fa yanzu ba fatakar gasar cin kofin zakaru za su shiga babu wasa ko na minti guda. Akwai sako da ya shigo daga hannun Muawiya Umar Shima wato a daidai wannan lokaci duk dai domin ganin cewa an ci gaba da ka bayanai daga sassa daban-daban dangane da jerin ƙungiyoyin gasar cin kofin zakaru, gasar ajin Premier, gasar La Liga da ma gasar cin kofin wato Serie A ta ƙasar Italiya gabaki ɗaya a daidai wannan lokaci. Za dai mu tsinduma iya inda za mu yi tsinduma, sauran za mu baro su tsinduma mana. Eh ƙwarai ko da gaske, amma a wannan mataki ina so ne mu ɗauki lokaci mu gana da magoya bayan Manchester United maganar gaskiya.
Bana so mu tafi gasar cin kofin zakaru kai tsaye, saboda idan muka tafi gasar cin kofin zakaru kai tsaye za mu kai su inda ba su je ba. Ka gane lissafin ai, gwanda mu bar sa inda Allah ya ajiye su, kar mu yi cicigi, kar mu yi kutso, mu bar sa inda suke. Yawa mu bar su a nan, mu tafi gasar cin kofin zakaru da 'yan gasar zakaru, mu gangara mu gangare. Saboda duk manyan ƙungiyoyin na fa kowa yana gasar zakaru, wala ban da bangi. Ni kaɗai ina zaune ina duba wasanni a gasar cin kofin zakarun in shiga na gafa a gasar cin kofin zakaru wannan kakar Tottenham tana nan, Newcastle United tana nan, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, Arsenal, Liverpool duk suna gasar cin kofin zakaru har da Chelsea. Duk suna gasar cin kofin zakaru, ko da ke Newcastle a gasar Europa suke. Kwarai ku, amma suna buga wasa a nahiyar Turai ne ko ba komai. To, Man U ne ita kaɗai ba ta buga wani gasa a cikin waɗannan gasannin duka. Nace to shikenan, mu gama da su, mu yi musu adalci. In muka bar sa inda suke shikenan, kaga mun rufa kan mu asiri. Allah ya rufa mana asiri. Yawa Allah ya rufa mana asiri gabaki ɗaya da ƴan manyan ku ce amin kawai. Shine abin da za mu ga muku a wannan mataki ko shakka babu. To, kaga mun lankaye rigan su ko ai dole, saboda yanzu ana alhini ne a birnin Manchester. Sai ana tausaya muku ba, sai ana dan tausasa musu zuciya saboda kan ransu ya lalace. Manya ya kira ni a waya yana ta bayani, ya ce shi fa yanzu gaskiya wannan dan uwan na waya na Ruben Amorim ne yana wai gaskiya shi ya fara sallama lissafin, an fara kure shi. Nace to a ƙara haƙuri. Amma ka san me, ni ka ina zaune ne nazari akan lamarin gabaki ɗaya na Manchester United a wannan kakan. Kai tun kafin ma wannan kakan, tun lokacin da suka kame horoswa Ruben Amorim, lokacin da suke gurin kawo wannan mai horoswa. In baka manta ba, kasuwar da ta gabata ne 'yan wasa a shekara ta 2024. A wannan lokacin Amorim ya shiga nahiyar Turai yana ta zagaye-zagaye yana neman aikin horaswa. Lokacin yana da contract a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sporting Lisbon, amma kuma ya bayyana aniyarsa karar a fili na cewa yana son barin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sporting. Har jirgi ya shiga ya dangana birnin London, ya gana da West Ham United, hakarsu bata cimma ruwa ba tsakanin bangarori guda biyu, yarjejeniya bata kullu ba, ba a kammala wannan yarjejeniya ba, ya koma birnin Lisbon ta ƙasar Portugal, ya koma Sporting Lisbon. A ƙarshe sai da Sporting din ta tilasta masa ya fito ba da haƙuri wa magoya bayan ƙungiyar da su karan kansa mahukunta a cikin sassanin wannan ƙungiya gabaki ɗaya, saboda ya karya dokar contract. Abin da ya faru kenan a wannan lokacin. Idan baka manta ba kuma a wannan lokacin ma Man U ta shiga kasuwa neman mai horaswa, don lokacin makomar Erik ten Hag babu tabbas a kanta. Me yasa ba su ɗauke shi batun a wannan lokacin? Saboda ba su da ƙwarin gwiwa cewa zai ba su ainihin abin da suke buƙata, kuma ba su da ƙwarin gwiwa cewa a wannan lokacin shine mutumin da ya dace karɓa aikin horas da wannan ƙungiya. Magana ta gaskiya kenan. Ka san akwai abin da ba sai an ga maka ba, daga ka gani zaka iya nazari akan lamarin ka lissafa kuma ka gane abin da ake nufi. Dan lokacin hankalinsu ya karkata ne 100% akan Thomas Tuchel mai horas da 'yan wasan ƙasar Ingila a halin yanzu idan baka manta ba. To aka yi wannan aka wuce gaba ki ɗaya. Yarjejeniya bata kammala ba. Manchester United ta ci gaba da yaƙin neman mai horosu a kasuwa, ta gagar ɗaukar Thomas Tuchel, ta rufe maganar mai horosu, ta sabunta contract Erik ten Hag ya ci gaba da horas da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Alamar tambayar a nan wajen shine, shin sun kashi ne domin ganin cewar sun rufe kansu sakamakon kuskuren da suka tafka, ko kuwa sun kashi ne saboda shine mutumin da ya dace da wannan aikin? Liverpool a wannan lokacin ta kalli Ruben Amorim, ta kalle shi ta ga abin da yake a Sporting Lisbon, ta kuma juya ta kalli tawagar 'yan wasan, ta ga 'yan wasan ta ɗaya bayan ɗaya mai da mai take da shi, ta gane cewar kayan aikin da ba su zo daidai da abin da shi mai horaswa wato Ruben Amorim yake ba a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sporting Lisbon. Suka ce abin ba zai ba, amma ya burge su, amma kuma abin ba zai ba sakamakon abin da suke da shi a ƙasa bai zo daidai da abin da shi mai horaswa Ruben Amorim yake ƙoƙarin yi a tawagar ƙungiyarsa da kuma 'yan wasan da yake da su ba. Kaji biyu? To duk wannan ya faru. Man U ba ta yi wannan abin ba sai da ya zama da cewar ta sallami Erik ten Hag a cikin kakan wasa. Ta koma ta tunkari mai horaswa Ruben Amorim ta ce masa kana son barin Sporting? Ya ce eh, amma sai ƙarshen kakan wasa. Suka ce masa yanzu za mu baka aiki. In za ka yi yanzu karɓa, in ba za ka yi ba ka tattare naka yi naka ba mu waje. Ba za kuma mu zo ƙarshen kakan wasa mu ce za mu ƙara ɗauko ka ba. Suka gina masa wannan rijiyar, suka haƙa masa ita, shi kuma ya faɗa. Yanzu ga inda muke a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Ka san ni mutum ne wanda na kasance ina ƙoƙarin bin kalaman masu horaswa ko kuma kalaman 'yan wasa tsaffi waɗanda suka buga gurbin da ake magana akai. Na ji kalaman ɗaya daga cikin tsaffin masu horaswa a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, Alan Pardew. Alan Pardew ganawansa da ɗaya daga cikin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, tattaunawan ya burge ni. Saboda a wannan lokacin bayani yake shi abin da ya fahimta shine Ruben Amorim mai horaswa ne mai ƙarancin shekaru wanda ba shi da isasshen gogewa da ake buƙata ya zo ceci ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Ban ɗora alamar tambaya akai ba, saboda bayaninsa ya karkare ne akan matakin da mai horaswan rashin gogewarsa ta fito karar a fili sakamakon rashin sauya salo da yake ƙoƙari a cikin sassanin wannan ƙungiya. Watakila ya gwada wannan abin, ya gwada wancan abin, amma kullum an makale a wuri ɗaya, abu ɗaya ake so a cikin wannan sassanin ƙungiya a kodayaushe ƙarƙashin jagorancinsa.
Nace ɗaya kenan. Wannan ba'asi ƙwarai da gaske na gamsu da shi, wannan bayani da ya tabbas haka yake. Alan Pardew tsohon mai horaswa a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Yace kuma abin da yake faruwa shine ya makale ne akan nasarar da ya samu a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sporting Lisbon da wannan salon. Ka gane ai. Kuma yanzu yana buƙatar wani ne ya zama da cewa kamar darakta na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United din ya tunkare shi su zauna su zama na fahimta, su duba na tsanaki kan abin da yake faruwa a cikin sassanin wannan ƙungiya, su ga kansu gaskiya. Abin da zai masa shine zai fahimtar da shi cewa muna buƙatar mu sauya wannan lamarin saboda ba ta aiki a wannan wurin, taimako ke buƙata a cewar Alan Pardew, kuma tabbas na goyi bayan Alan Pardew 100%. Amma kuma alamar tambaya a halin yanzu ita ce, shin wane ne Manchester United take da shi a wannan matakin da zai wannan aiki wa Ruben Amorim? Shine bayanin. Umar Barada yana nan a cikin sansanin wannan ƙungiya kuma ba ya fara aiki a wata babbar ƙungiya a duniyar ƙwallon kafa ko a gasar ajin Premier ba. Jason Wilcox yana nan, amma kuma a cikin su wa zai iya tunkarar sai ga masa ya sauya fasali da kuma lissafin wasa, dan da ya kamata a ce tuntuni sun ga masa wannan lamarin. Amma kuma idan ka duba tawagar manyan yanzu, maganar gaskiya, Erik ten Hag ya zo, wani salo ne ba su buga ba. An buga salon 'yan wasa huɗu a ɓangaren tsaron baya, an buga uku a tsakiyar fili, uku a gaba. An zo an buga kowane irin salo, ya buga huɗu a baya, biyu a tsakiyar fili, ɗaya a gaban su, 'yan wasa uku. Ba irin salon da shi ma Erik ten Hag bai buga ba a cikin sansanin wannan ƙungiya ta wato Manchester United. Ina hakan ya kai ƙungiyar? Shine inda alamar tambayar take a daidai wannan lokaci. Ina hakan ya kai ƙungiyar gabaki ɗaya? Gashi shi ma mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ya zo duk wannan gwagwarmayan ana yi da shi Ruben Amorim, shi ya samu gaban ƙungiyar, wasu suna sanya alamar tambaya. Yanzu kan ma masu goyon bayan zan 'yan takaitattun mutane ne suka rage a cikin sansanin wannan ƙungiya, shine abin da zai ɗaga ma hankali. Billahi lazi kuwa ɗan kaɗan ne suka rage a daidai wannan lokaci. To shine dai maganar gaskiya shine kai kanka ma in ka zauna yanzu ka tambayi kanka, wai yaushe rabon in kai magoyi bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ne, yaushe rabon da a ce za a buga wasa ka ji ka yadda da togar ƙungiyar, ka ɗora yadda akan ta 100%, kana da ƙwarin gwiwan cewa za su doke abokan wasa? Sai dai manya-manyan wasanni, ƙananan wasanni kan dama wannan ka sani a nan matsalar ƙungiyar take, kuma a nan ne 'yan wasan suke nuna rashin ƙoƙarin su ƙarar a fili har ya zama da cewa an kai matakin da za a kori mai horaswa. Shi ne inda damuwar take. In kai nazari za ka gane kuma tun daga wannan lokacin gwagwarmayar da ake shine kullum laifin mai horaswa ne. Ralf Rangnick ya zo, sun ce ba za su iya buga salansa ba, sun ce ba za su yi atisaye a cikin duhun dare ba, an sallame shi. Ole Gunnar Solskjaer ma kusan abin da aka yi da shi kenan a wannan lokacin, shi ma za ta fi. Erik ten Hag aka kawo shi ma da nasa gwagwarmayan, ya gama bayanin sa duka dai aka gama shi kenan, aka tattara masa komatsansa, aka danka masa su, aka ce masa kai ka tafi, mun riga mun sallame ka. Yanzu bayanan da suke fitowa daga cikin sansanin manyu, wasu suna cewa mai horaswan 'yan wasan ƙungiyar ta Manchester United sun fara haƙura da lamarinsa, sun kuma fara sallamar da cewar lokaci kaɗan ya rage kafin a sallami wannan mai horaswa daga wannan ƙungiya. Kan gaba a cikinsa an bayyana cewar Bruno Fernandes, kaftin ɗin ƙungiyar, shine ya fara sanya alamomin tambaya dangane da salon wasa da shi Ruben Amorim yake ban da shi a cikin sassan wannan ƙungiya, kuma baya jin daɗin saka shi da ake a tsakiyar fili a ce lalle lalle sai ya buga wannan gurbi na tsakiyar fili, duba da cewar ba abin da aka san Bruno nagartarsa a nan wajen take ba ko na minti guda, kamar yadda waɗannan bayanai suka nuna. Wasu rahotanni ku da suka fito wani ɓangaren sun bayyana cewa yanzu haka idan aka ce makomar Amorim tana ƙasa tana dabo, an faɗi maganar da ba gaskiya ba ne. Bayanan sun tabbatar da cewa har yanzu yana da cikakken goyon baya na wasu 'yan wasan a cikin sassanin ƙungiyar, ɗakin canja kaya da 'yan wasa suke, kamar da bayanan suka nuna. Shi ku Amorim ɗin rahotannin sun ce ya yi imanin cewa 'yan wasan ba wani abu ba ne yake damun su illa iyaka kawai rashin sa tunaninsa a wurin da ya dace da kuma rashin amfani da ƙarfin tunaninsa akan matakin da ya dace shine abin da yake damun su kawai. Shi a ganinsa ba zance ne na salo ko dabaran wasa ko wani abu ba. Zan iya goyon bayansa ba. Ina gaya maka magana ta gaskiya, a rado zan iya goyon bayansa. Sakamakon wannan ba'asi da ya bayar tabbas ta zo daidai da matakin kusan irin abin da muke gani kenan a cikin sassanin wannan ƙungiya. Tunda salo kan ba irin wanda ba gani ba. Muna iya sayan wannan bayani na rashin ƙarfin tunani da 'yan wasan suke nuna ne karar a fili mu zauna akai, tunda shine kusan abin da ake gani a daidai wannan lokaci. To shi ko Paul Scholes, tsohon dan wasan ƙungiyar ta Manchester United, cewa shi fa a daidai wannan lokaci 'yan wasan ƙungiyar na baya ba ƙoƙari suke ba, 'yan wasan da suke ƙoƙarin zura ƙwallo na gaba ba ƙoƙari suke ba, ba sa komai, kuma ga mai tsaron ragan su sai a hankali. Nace to Paul Scholes yayi bayani ƙwarai da gaske, sun dira akan 'yan wasan Manchester United. Ai in ka ga yanda Roy Keane yayi kace kace wa Luke Shaw, ina ga ma sai ka tausaya mar, billahi lazi ya riga ya gama da shi gabaki ɗaya. Wallahi tallahi abin sai a hankali. Kuma maganar gaskiya shine ko in dai har za mu ga ma kanmu gaskiya, la'akari da waɗannan bayanan da na kama maka dalla dalla, ka sani cewa idan muka je a ƙarshe za mu mai da martani ne Watakila iyalin Glazer ko Sir Jim Ratcliffe, tunda su ne mutane da ke zama a kujera suna yanke waɗannan hukunce-hukunce, suna sahalewa ana kawo waɗannan mutane ba tare da an duba abin da ake da shi a cikin sansanin wannan ƙungiya ba. Shine kawai zance na gaskiya. Tunda shi Ratcliffe an kawo shi ne domin ganin cewa ya inganta ɓangaren harkar ƙwallon kafa na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Shi yasa ya kame horo sa Ruben Amorim. Kuma dai maganan gaskiya, a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta menene sunan ƙungiyar su nan ne ma ni kwa ba Bodo ba a ƙasar Faransa na ni mai sunan ƙungiyar Ratcliffe nan Lille, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lille inda suka ce fanolin Euro. A wannan ƙungiyar ina ga a shekara 3 fa masu horaswa shida, kuma ƙungiyar sa ne shi yake yanke wannan hukunce hukunce da sallama da waye, duk ba abin da bai wannan ma ƙungiyar sa ne. To shi ma Ruben Amorim din wataƙila abin da zai faru da shi kenan da wannan lokaci. Kowa ya ba da gudunmawarsa 100% kan lamarin Ruben Amorim. Yau idan aka kore shi, dama bayyana cewa mummunan tarihi da yake da shi, duk abin da ya zo tare da wannan tarihi zai karɓi wannan abin hannu biyu, kuma za a ci gaba tafiya. Amma kuma idan ka dubi alƙalmar ƙididdiga na maganar kuɗaɗe a cikin sansanin Man U, nan ne ake ganin cewa sallaman Amorim ba zai yi ba. Abin da bayanai suka nuna kenan, waɗannan lambobi su suke ƙara ba da tabbacin cewa sallaman Amorim a daidai wannan lokaci ba zai yi ba, saboda idan suka sallame shi za su binne kansa ne a cikin ruwa sakamakon kuɗaɗe da za su danka wannan mai horaswa bayan sallamarsa. In sun sallame shi ma za su ci gaba da biyan sa shekara shekara ne, to kaga za su dinga biyan masu horaswa guda biyu duk shekara kenan. David Moyes ba daɗe da gama biyan sa albashi a cikin sansanin Manchester United ba. Allah ya sauke. Ka san me? Mu dangana gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai, mu labar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. In ba haka ba muka bi za mu yi ta bayani akan su daga nan har ƙarshen faifan bidiyon nan. Wallahi na ga maka, a ƙarshe kuma ba wani abu za mu samu ba illa iyaka za mu yi ta kwan gaba kwan bayani kawai kamar yadda ƙungiyar take a daidai wannan lokaci. Amma akwai sauran rikici a cikin sansanin wannan ƙungiya, magana ta gaskiya. Jadawalin wasanni a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai, wasanni zagaye na farko ranar Talata, ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSV Eindhoven da Union Saint Gallo, Athletic Club da misalin ƙarfe 5:45 za ta kara da Arsenal a ƙasar Spaniya, filin wasanta da ke San Mames ko shakka babu. Juventus da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund, Benfica da Qarabag, yayin da Tottenham za ta tunkari Villarreal a wannan gasa. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ƙarfe 8 karawanta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Marseille, duk dai wasanni zagaye na farko a gasar cin kofin zakaru na ranar Talata. Za mu fara daga karawar Arsenal da misalin ƙarfe 5:45 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi. Maganar gaskiya shine ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal za ta dangana filin wasa na San Mames da misalin ƙarfe 5:45. Wannan shine wasa na farko a tarihin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal da Athletic Club dukansu za su tunkari junansu a wani wasa na gasa. Kuma kamar yadda ka sani, dama ƙungiyar ta Athletic Club a wasannin share fagen shirin tunkarar sabuwar kakan wasa sun dangana filin wasa na Emirates, Arsenal ta warware musu aiki har da ci 3-0. Wasan da ɗan wasa Victor Gyökeres ya fara zura ƙwallo a raga kenan a matsayinsa na ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, idan baka manta ba, ƙwallon da ya dasa a raga da ka a wannan wasa da suka fafata. To wannan karawa da Athletic Bilbao zai kasance karo na uku a tarihi da ƙungiyar ta Athletic Bilbao ma gabaki ɗaya take murzale da a gasar cin kofin zakaru. Karo na uku ne a tarihi gabaki ɗaya da suke zuwa wannan wajen ƙwarai da gaske wannan gasa na cin kofin zakaru. Arsenal kuwa ya kasance kamar al'adanta ne, duk da cewa a wani mataki ta je hutu, amma yanzu ta da karfinta. Arteta ya dawo da su kuma suna ƙoƙari ne na ganin cewa a wannan matakin sun inganta abin da suka yi a kakan da ta gabata. Maganar gaskiya shine Arsenal yanzu ko an ki ko an so tana ɗaya daga cikin jerin ƙungiyoyi da suke fafatukar neman lashe wannan gasa. Dole ta shiga cikin su, la'akari da irin kuɗi da suka kashe da kuma matakin da suka karare a kakan da ta gabata a wannan gasa. Kasan kakan da ta gabata sun kare ne a mataki na biyu, ko in ce sun kare ne kai a matakin wasan wato dab da na kusa da na ƙarshe, ko in ce wasan kusa da na ƙarshe kai afuwan semi final a wannan gasa. Karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG, su suka doke Arsenal, PSG din suka shiga wasan ƙarshe, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Inter Milan ta doke wato Barcelona ta shiga wasan ƙarshe. To la'akari da wannan matakin da suka karkare, kowace ƙungiya idan ta taka irin wannan rawa, lissafin da na gaba shine shin ya za a yi ta inganta abin da ta kakan wasan da ya gabata. Kakan da ta gabata ina Arsenal ta tsaya? Matakin wasan kusa da na ƙarshe. Kakan wasa bayan wannan, ko ce kafin wannan, ta ƙare a matakin wasan dab da na kusa da na ƙarshe, quarter final, ana aka koro ta gida. To yanzu abin da muke tsammani shine wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakaru. Kawai shine abin da zan ga maka. Ba wani abu saɓanin wannan wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakaru shine abin da muke so. Ko da ba ku lashe muna ito kakan wasa mai zuwa za ku iya inganta haka. Amma la'akari da fam miliyan 267 zuwa da 8 da Arsenal ta kashe a wannan kasuwa, ta inganta tawaga, ta cefano 'yan wasa masu nagarta, ta ka 'yan wasan da take ganin cewa za su kai daga tudun mun tsira. Ya kamata a ce ta taka wannan rawa ta kai ga wannan mataki ko shakka babu.
La'akari da kuɗin da suka kashe, sun murza wasanni daban-daban a wannan kakar, duk da cewar ba a je ko ina ba tukuna, babu Bukayo Saka, ba William Saliba, ba Kai Havertz, Martin Odegaard ya samu rauni, amma sun wake kungiyoyi kuma baka ji mutum ɗaya korafi ya ce ai ban mu da Saka ba ma. Saka yana rauni bai da ba. Mai horoswan makaran kansa baya korafi. Hasali a gana sa da manema labarai cewa yake dan wasan yana buƙatar ƙarin lokaci domin ya murmure ga baki ɗaya kan raunin nasa, kamar yadda Mikel Arteta mai horos da 'yan wasan ƙungiyar tabbatar a daidai wannan lokaci. Nace to ka gani, lissafi ne mai kyau wannan, ba maganar a yi masa hanzar hanzar sauri sauri ya dawo, lallaba shi ake zama da cewa ya kammala murmurewa ga baki ɗaya domin ya da cikin kwanciyar hankali. Dan ka ga Noni Madueke ya zo yana taka rawa a cikin sansanin wannan ƙungiya ko shakka babu. Shi ne abin da ake buƙata dama idan an kashe kuɗin, ya zama da cewa an sai 'yan wasa masu nagarta wanda za su ba da abin da ake buƙata, shikenan. Kalli Christian Mosquera, Joker yanzu ana ta bayani, kaga yana zura ƙwallo wasa wasa ba, yana zura ƙwallo a hankali hankali. Emir Eze dama mun yi tsammanin ya shiga togar Arsenal rawa zai taka. Wasansa na farko da ya fafata cikakke kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Nottingham Forest, kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Shi yasa Kabiru Karama ya dage ce lalle lalle dole a ci gaba da ka bayanai. Kwarai ko da gaske, dan kasan dan ƙwallon sa ne. Na gane shi kuma baban Umar Lawu ya kama Noni Madueke nan ya masa riko mai kyau. Ya ce dama dan wasa ne shi mai nagarta da ke tuka shi. Kuna gani da idan ku ko shakka babu irin gudumar da ke ba wannan ƙungiya. To akwai wani uzuri ne yanzu? Babu wani uzuri. Uzurin kawai shine a lashe kofi, shine kawai abin da zan ga maka a daidai wannan lokaci. Idan Arsenal ta samu nasara, za ta kafa tarihi a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Athletic Club ɗin ko shakka babu. Dan alƙalmar ƙididdiga sun tabbatar da cewa babu wata ƙungiya daga ƙasar Ingila da ta taɓa samun nasara akan jerin ƙungiyoyin ƙasar Sifaniya wasanni guda shida a jere. Yanzu haka Arsenal ta doke ƙungiyoyi daga ƙasar Sifaniya har guda wato biyar, wasanni biyar ta fafata da su kenan a jere, tana kuma hakon kafa tarihi in ta samu nasara a wannan wasa na shida da za ta fafata daga ƙungiya da ƙasar Sifaniya, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Club. Ta doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Sevilla sau biyu, sun doke Girona kakan da ta gabata a gasar cin kofin zakaru wasannin rukuni, sun kuma yi dukan na kama ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid kakan da ta gabata, idan baka manta ba, gida da waje na ma suka jika masa aiki. Maka magana Talawi ya ce wai ya bayani akan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, ya ce ai dama Madrid yaran su ne. Nace ni ban isa in ce ba haka ba, saboda idan ka duba alƙalmar ƙididdiga zaka ga cewa Arsenal ƙungiya ce wanda har yau Real Madrid ba ta taɓa doke ta ba. Yau har yau, tunda ana cewa da ayi wasa biyu ne, yanzu an shiga wasa huɗu. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ta yi nasara a uku daga cikin waɗannan wasanni huɗu. Nace ba ni da ban ma isa in ce ba haka ba, saboda tabbas wannan bayani da kaka haka yake ko shakka babu. Magana ta gaskiya kenan. Alƙalmar ƙididdiga ba sa ƙarya ko da minti guda. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Club sai ta jajirce sakamakon yanayin da ta fara kakan wasa ta bana, duk da cewa ta samu nasarori a wasannin ta guda uku na farko a gasar cin kofin La Liga, ta sha kashi makon da ya gabata karawan da ta ƙwarai da gaske a wannan gasa na cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Ƙungiyar dai bayanai sun tabbatar da cewar a kakan wasa guda biyu da ta murzale da a gasar cin kofin zakaru duka bata samu nasarar tsallakewa zuwa zagayen wasanni na wato 16 ba a wannan gasa, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Dan wasa Nico Williams babu shi ma a wannan wasan gabaki ɗaya. A haka Athletic Club za ta tara a ranar da ka filin wasan tennis San Mamés da misalin ƙarfe 5:45. Za mu jira mu ga yadda wannan wasa zai kasance ko shakka babu. Eh, bari mu jira mu gani, amma dai ga Arsenal babu zai nazara wannan wasan ba, kamar yunwa fa kakan da ta gabata bakwai suka ci Bilbao nan. Wallahi na ga bakwai suka musu gida da waje ba, bakwai suka sha su. To kaga manyu sun sha su bakwai kan sai mai Arsenal za su yi su ƙarasa su mana su binne su kawai, shikenan kowa ya tafi gida, magana ya riga da ya kare. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance, yadda wannan wasa zai kasance ƙarfe 5:45 agogon Najeriya, Niger, kamar da ƙasar Chadi. Karfe 8 Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Marseille filin wasa na Santiago Bernabeu. Ka san a sansanin atisayen Real Madrid kafin su fara atisayen su na shirin tunkarar wannan wasa, tun da ka san a gida suke. Wannan atisaye da suka yi a filin sansanin atisayen su na Valdebebas, an fito za a fara atisaye sai ga mahukunta daga shalkutar hukumar gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya suka ce za a yi musu gwajin shan ƙwayoyi. Aka mai da kowa ciki, sai da aka zaunar da su aka gwada su ɗaya bayan ɗaya domin ganin cewa an tantance su tare da samun tabbaci na maganan yanayin yadda jikin su yake tafiya da kuma shin suna shan wasu abubuwa ne ko ba sa sha. Ka san dama gwajin an yi shi tafiya ake, ka san ba shi ne ake yin sa dama shi maganan gaskiya haka tsarin yake. Ba za a ga maka ba kawai sai dai a shirye ka a ce za maka, saboda su ake dama a kama ka baka shirya ba, musamman in kana sha a gane cewa ai wani yana ɗiban kaya, shikenan kawai sai a cire ka a gefe guda sai kuma a fara zance na dakatarwa. To Real Madrid an bayyana cewa ta fusata kan wannan labari ko shakka babu. Haka zalika hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Turai UEFA bata ji daɗin yadda abin ya kasance ba, sakamakon cewar suna gani an shiga hurumin su ne kamar da bayanai suka tabbatar, saboda an riga an ware dama an tsaga.
Yawwa, duk inda aka yi maganar Talata, Laraba ranaku ne na gasar cin kofin zakaru. Ko wasa za a buga a ranar sai an tuntuɓi hukumar ƙwallon kafa ta duniya UEFA. Kowane irin wasa ne na gaya maka, in dai a manyan gasannin ne, sai an tuntuɓe su an gaya musu za a buga wasa kaza da kaza ranar kaza, shin an sa hali mana? Za su dubi wasan su gani, in ba zai ɗauke musu magoya ba daga kallon wasanni a gasar zakaru ba, za su ce shikenan. In kuma aka ba su dalili mai ƙarfi na cewar babu wani waje da za a saka wannan wasa, shine zai sa su sahale domin ganin cewar an buga wannan wasa a wannan rana. Ya zama dole, amma fa da an riga an ware ta ƙarshen mako na ƙungiyoyi ne da suke gasar cin kofin league na gasannin cin kofin league ne na cikin gida. Talata da Laraba mallakin hukumar ƙwallon kafa ta nahiyar Turai UEFA, har da Alhamis tunda akwai gasar cin kofin Europa a wannan rana. Ranakun su ne. Wannan satin ba mu da faifan bidiyo ranar Alhamis live, babu. Za mu yi faifan bidiyon da muka saba ne kawai sakamakon wasanni da za a murza a gasar cin kofin zakaru a wannan ranar a daidai wannan lokaci. To Real Madrid yanzu za ta shiga yaƙin neman lashe wannan gasa na cin kofin zakaru karo na 16 a tarihi. Wannan wasa shine zai kasance haɗuwa da jerin ƙungiyoyin guda biyu za su suma karo na farko tun kakan shekara ta 2009 zuwa 2010, inda waɗannan wasanni guda biyu da suka fafata gida da waje a gasar da cin kofin zakaru, Cristiano Ronaldo, tsohon ɗan wasan ƙungiyar ta Real Madrid, ya zira ƙwallaye biyu a wasannin duka biyu gida da waje. Nace babba babba ne. Eh, mushen kura ko ya mutu ya wuce Allah sarki. Cristiano Ronaldo kenan. Kwarai ku da gaske shi ne zai zira wannan bugun tazara daga wani nisan duniya, ina ga maka. Tun yana ainihin wurdindin ɗinsa, yana CR9 ne ma lokacin kafin ya ɗaura sabon ɗin a Real Madrid, ina ga maka. To yanzu dai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid muna iya cewa ta manta da dukkan wani gwagwarmaya a gasar cin kofin Club World Cup da ta yi, ta zo gasar cin kofin La Liga ta shiga matakin taka rawa kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba, tunda ana maganar nasarori huɗu daga wasanni huɗu ne a wannan gasa na cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Kwarai ko da gaske ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid din a daidai wannan lokaci za ta yi ƙoƙari ne na ganin ta inganta abin da ya faru kakan wasan da ta gabata a gasar cin kofin zakaru. Dan ka sani da aka kammala waɗannan wasanni na rukuni guda takwas ɗin na farko, Real Madrid ta karkare ne a mataki na 11 bayan nasarori biyar da rashin nasara guda uku da ta yi a wannan gasa, inda sai da ta dangana zagaye na wasanni da aka fafata na kwab ɗaya ta doke Manchester City kafin ta shiga zagayen wasan kusa da na ƙarshe, wato wancan wasan zagaye na 16 kai abuwa. Ya wasan zagaye na 16 kafin ta samu nasarar tsallakewa zuwa wannan mataki. Daga nan kuma ta tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Arsenal ta jika mata aiki a wannan gasa na cin kofin zakaru ko shakka babu, kamar yadda waɗannan bayanai suka tabbatar. To za ta yi yunkuri na ganin ta inganta wannan abin ne, tunda yanzu a wannan kakar suna ƙoƙari ne na ganin cewar su ƙungiya ne mai ainihin bambanci 100% tsakaninsu da ƙungiyar baba mai furfura a wancan lokacin, wato Carlo Ancelotti. Ko shi Aurelien Tchouameni ganawansa da manema labarai sai da aka masa tambaya, amma ka san in kana da wayo, kana da dabara, manema labaran nan ka san da zaka tafiyar da mu muka maka wani tambaya. Wala abin da Madrid da shi da Aurelien Tchouameni da Xabi Alonso suka yi musu kenan. Ana so a shigo da Carlo Ancelotti cikin jawabin ne, amma Aurelien Tchouameni da aka masa tambaya kan Carlo Ancelotti ce tabbas ƙarƙashin jagorancin Carlo Ancelotti an lashe wasanni, amma yanzu ya tafi kuma yanzu ma sun ci gaba da lashe wasanni. Nake shikenan, magana ya riga da ya kare, ka ba da ba'asi ta hanyar da ya dace. Aurelien Tchouameni. Roberto De Zerbi, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Marseille, ya yi bayani dangane da wannan karashi ba. Amma fa tabbas kakan wasa ta bana fara ta da suka yi ta kasance kaka ne mai ɗauke da ababe daban-daban. Tun da wasanninsu da suka fafata na farko, wasanninsu guda huɗu, ƙungiyar ta samu nasara a biyu wanda ta fafata a gida, an kuma doke ta a biyu wanda ta fafata su a wajen gida, kamar da alƙalmar ƙididdiga suka tabbatar. Na ga su Mason Greenwood suna nan suna zira ƙwallo, Allah sarki Greenwood kamar bai ƙwallo ba. A nahiyar Turai na gama gaba ɗaya ba yanzu ya bata. Ya je wajen da ya shiga lungu kawai ya batar da kansa, shikenan ya cuci kansa. Wallahi shi da yarinyar sun cuci kansa gaba ɗaya. Wallahi talla, amma dai tabbas ga damar sa ta same shi karawa da ƙungiyar ƙwallon ta Real Madrid a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai, filin wasa na Santiago Bernabeu. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Marseille dai bayanai sun tabbatar da cewa wasanni 15 da suka gabata ba su taɓa doke Real Madrid ba a gida, kamar yadda alƙalmar ƙididdiga suka tabbatar. Nace to me abin da ya rage? Madrid su dora kawai daga inda suka tsaya shi kenan. A to magana ya riga dan yanzu doke su wahala ke shi, saboda sun riga sun gane sirrin yadda za su dinga sarrafa ɓangaren tsaron su na baya. Shikenan kuma ka san Zaradin Husaini zai buga, tunda ai a gasar cin kofin La Liga aka bashi katin jan katin, ba a gasar cin kofin zakaru ba. Jude Bellingham da shi da ɗan wasa Eduardo Camavinga tuni mai horas da 'yan wasan ƙungiyar Xabi Alonso ya saka sunayensa a cikin jadawalin 'yan wasa wanda za su tunkari wannan wasa a wannan rana ta Talata, karawar Real Madrid wasan farko a gasar cin kofin zakaru bayan jerin 'yan wasan guda biyu sun yi cikakkiyar atisaye tare da tawagar ƙungiyar a wato atisaye na ƙarshe da aka yi na shirin tunkarar wannan wasa. Bellingham an ce Madrid su suka yi dawo ma a watan Oktoba.
Amma aikin da ya tukuru, yanda ya sa jikinsa ya aiki, ya sa ya murmure da wuri ma da sauri ma yanda ba ya tsammani ba. Ba ya tsammanin ma zai murmure da wuri haka ba. Gashi har ya dawo ya kuma dora daga inda ya tsaya a cikin sansanin wannan ƙungiya tun daga filin atisaye. Ni an riga na faɗa. An ce wai aiki yake na awa 9 a kowane rana a sansanin atisayen ƙungiyar. Awa 9 akalla sai ya yi wannan aiki, zai je ya shiga ruwa ya yi guje-gujensa na cikin ruwa, zai fito ya je ɗakin ɗaga nauyi ya ɗage-ɗage, ya fito kan ciyawa ya buga ƙwallo. Haka yake yi kullum aikin awa 9. Gashi yanzu ya tsinci kansa a cikin tawagar 'yan wasan Real Madrid saboda ya kammala murmurewa, ya dawo kuma zai ci gaba da murza wasanni. Na riga na faɗa nace muku Jude Bellingham ba zai wata uku yana jinya ba. Bell ai bai wuya a sa ƙwallo, ciwon ƙwallo ne shi ba. A bugu yanda ƙasar Ronaldo yake son ƙwallo haka Bellingham yake son ball. Bai ki a buga wasa 1000 a kakan wasa ba kuma duka ya buga su shi ba ruwansa. Haka yake, lafiya kenan. Jude Bellingham ya dawo tawagar Real Madrid. Eduardo Camavinga shi ma bisa ga dukkan alamu nan ba da jima ba yana iya kasance a shirye domin ba da guduma wannan tawaga na Real Madrid. Allah da irin ƙwallon da Madrid suke idan Jude Bellingham ya shiga cikin tawagar nan. In Bellingham ya shiga cikin tawagar nan, ka jira kawai. Ka jira kawai ka gani. A radon Allah sai an yi da gaske kafin a taka musu birki. Musamman yanzu yanda Tebas sai kashe gasar cin kofin La Liga gaba ɗaya. Madrid da Barcelona abubuwa za su zo musu da sauƙi, za su mai da wasannin kaman wasannin atisaye ne da ake buga na cin kofin League ba, za su mai da su wannan atisaye ne, sai sun zo nahiyar su ne za su dinga buga da ainihin ƙungiyoyin da suka zo daidai da su. Ka kalli tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, wasan da suka buga da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Nottingham Forest ƙarshen makon da ya gabata, tsakiyar filin su ba shekara 5 da ya wuce tsakiyar filin Real Sociedad ne, amma duk sun cefanar da su sakamakon ba za su yi ajiye su ba saboda dokoki na banza da suke gasar. Billahi lazi Real Sociedad aka siyo Martin Zubimendi wannan kasuwar da ta gabata, Mikel Merino kasuwar da ta gabata na can baya, Martin Odegaard kakan wasan Mikel Arteta duk daga Real Sociedad ne, duk da cewa daga Madrid suka sai Odegaard, amma ya buga ƙungiyar ta Real Sociedad kuma ta gagar aji shi ne sakamakon ba za su iya sayan sa ba a hukumance kamar yadda bayanai suka tabbatar tun ma a wannan lokaci. Ba wannan maganar muke ba. Mai horaswa Xabi Alonso na Real Madrid ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci ƙungiyar ta Real Madrid bata shiga wani damuwa ba ko wani minti guda kan lamarin Kylian Mbappe da kuma yaƙin neman gasar cin kofin zakaru da yake ƙoƙarin lashe ta kakan wasansa ta farko. Amma ya bayyana cewa tabbas na lissafin cewa nan ba da jima ba za su yi yunkuri na ganin sun lashe wannan gasa tare da wannan dan wasa ko shakka babu. Mai horaswan ya bayyana cewa wato dan wasa Kylian Mbappe ya fuskanci ƙalubale ƙwarai da gaske a gasar cin kofin Club World Cup da aka fafata sakamakon raunuka da ya ta fama da su, amma yanzu ya murmure ya dawo, kuma tabbas tun a wancan lokacin suna ƙoƙarin sanin juna ne, amma yanzu ya gane cewa sun fahimci junarsu kuma ya tabbatar da cewa Kylian Mbappe dan ƙwallo ne wanda a kodayaushe kofarsa a buɗe take na ganin ya koyi sabbin abubuwa a duniyar ƙwallon gaba. Nace to mai horaswa na biyu kenan a mako guda da ke ce mana Kylian Mbappe ko shi yana ƙoƙari domin ganin cewa ya saurari bayanai ya kuma inganta yanayin da yake taka wasa. Kan maganar alƙalan wasa, an tambayi mai horaswa Xabi Alonso kan maganar rahoto na musamman da Real Madrid ta rubuta wato a daidai wannan lokaci wa hukumar ƙwallon kafa ta duniya, ko ce take shirin rubuta hukumar ƙwallon kafa ta duniya. Ya ce idan har abin ya zama da cewar sahihi ne, to tabbas dole ne Real Madrid ta kare mutuncinta da kuma kare ribar da take ƙoƙarin ci a cikin irin waɗannan ababe gabaki ɗaya. Bayan wannan bayanin nasa ne sai ga rahoto da ya tabbatar da cewa Real Madrid ta shirya tsaf domin rubuta wannan rahoton. Kuma a cikin rahoton za ta rubuta alƙalmar ƙididdiga da suke ba da rinjaye wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona da kuma irin yadda suke shan wahala dangane da waɗannan ababe da suke faruwa a gasar cin kofin La Liga. An bayyana cewa a cikin rahoton za su saka bayani yadda suke shan wuya kan maganar karɓar jan kati a wannan gasa, maganar bugun da kasi mai tsaron gida, maganar aikata laifuka da kuma ɓarin maki da suka yi saboda hukunce-hukunce da alƙalan wasa suka yanke dangane da ƙungiyar ta Real Madrid a wasanni a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. An bayyana cewa Real Madrid ta shirya tsaf domin sanya sunayen alƙalan wasan da suka ba su matsala a wasanni da suka fafata, kuma tabbas za su sanya ne domin ganin cewa sun ba da ba'asin kai tsaye kuma an san da wa suke dangane da wannan lamari kamar da bayanai suka tabbatar. Kuma ba wai kakan wasa da ba ne, a shekarun da suka gabata alƙalan wasan da suka ba su damuwa duk za su saka sunansu a cikin wannan ba'asi kafin su danka shi hukumar ƙwallon kafa ta duniya. Nace to kaga inda Madrid kuma suke so su saka abin ya girmama. Karamin abu ne amma suna so su saka shi ya girmama. Allah ya sauke. Javier Tebas, shugaban gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, ya bayyana cewa shi kuma a daidai wannan lokaci bai ga gidan talabijin na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ya wallafa bayanai kan maganar ƙungiyar da tafi samun bugun da kasi mai tsaron gida da wanda tafi samun bugun da kasi mai tsaron gida mafi karanci ba a gasar ta cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya.
Ya bayyana cewa idan har Real Madrid ta ce ga wato yanayin alƙalancin wasa yana ba da rinjaye wa sauran ƙungiyoyi kuma ana wato ba su wahala dangane da wannan lamari, ya bayyana cewa suna ƙoƙari ne na ganin sun kawo wani tasko a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, kamar yadda mai horo sun ya bayyana. Nake to ina wani tasko da za a kawo gasar da ka riga ka gama kashe ta? Maganar gaskiya. Ya ce rahoton ma gabaki ɗaya rahoto ne na son zuciya kawai. Nace to ina wani son zuciya a gasar da ka riga ka gama kashe ta, shugaba? Magana ta gaskiya ne. A to shine ne. Rabu da Madrid da Allah, mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a daidai wannan lokaci. Bayanai sun tabbatar da cewa kafin hutun wasannin ƙasashe da aka tafi a wannan lokacin, mai horaswa Hansi Flick ya zaunar da jerin 'yan wasansa gabaki ɗaya, ya musu gargaɗi na musamman, ya gaya musu cewa a wannan matakin da ake tafiya babu mafita wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, za a sha wuya kamar da mai horaswan ya bayyana. Ya buƙaci ƙarin ababe daga jerin 'yan wasa, ya bayyana musu ƙarar a fili cewar tabbas bai gamsu da abin da suke ba kuma baya jin daɗin yanayin da abubuwa suke tafiya a wannan gasa na cin kofin La Liga a wasanni da Barcelona ta fafata na farko farko. Da ci to ga martanin sa nan yanzu kai tsaye ya karɓe shi. A ya karɓi martanin sa, babu wani abu da ya rage saɓanin abin da 'yan wasa suka kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Valencia a gasar cin kofin La Liga. Shi yasa nace maka yanzu gasar cin kofin La Liga dole kawai Madrid da Barcelona za su mamaye wannan gasa, sakamakon cewar su ne suke da ƙarfin da za su iya turawa domin ganin cewar sun sayi 'yan wasa sun kuma inganta tawagar su, musamman ma Barcelona take da karamar tawaga mai nagarta wanda tana iya ciro 'yan wasa gabas da yamma, kudu da arewa, kuma a taimaka musu domin ganin cewar sun inganta kansu. Cikin kwanciyar hankali za su mamaye gasar. Cikin kwanciyar hankali. Yanzu ka kalli dan Allah Valencia nan. Valencia fa da suna ɗaya daga cikin jerin ƙungiyoyi da ake taka tare da su a gasar cin kofin La Liga. Ka tuna Sevilla mana, lokacin da suka mamaye nahiyar Turai suna lashe gasar cin kofin Europa a jere a jere a jere. Yanzu duk sai 'yan wasa ya zama musu aiki, ba za su iya ba. Wallahi ba za su iya ba. Barcelona da Madrid ne kawai na ga maka su ne ƙungiyoyi guda biyu a gasar La Liga wanda babu yanda Javi Tebas zai iya da su sai haƙuri. Amma kuma Barcelona ƙwarai da gaske ita ma karamar tawaganta ne take taimakon ta a daidai wannan lokaci. Dan ka dubi ɗan ƙwallo irin su Fermin Lopez ɗin, a ce maka daga karamar tawagar ƙungiya ya fito yake taka irin rawar da yake taka, ai dole ka tafa mara. Duk da cewa shi ma Ferran Torres ce shi suka, amma lokacin da suka ci shi, shi ma bai san zare kamar haka ba. Baya taka rawa kamar haka. A Barcelona ne inganta kansa ya kuma samu ci gaban da yake ba da irin gudunmawar da yake bayarwa a cikin sassanin wannan ƙungiya ko shakka babu. Mutum ɗaya da muka manta da shi ƙwarai, sai da na sake koma na kalli wasu bayanai dangane da karawar Barcelona da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Valencia, nake ganin irin gudumawar da Marc Casado ya bayar a wannan wasan. Karawarsu da Valencia ba ya ba da muhimmiyar guduma a wannan wasa. Nace to ai sun samu mutum guda ɗaya ne 'yan wasan baya, menene sunansa, Garcia, Fran Garcia ne ke sani, Eric Garcia, da shi da menene sunansa, Pau Cubarsí. Sun samu ɗan wasa guda ɗaya a gaban su ne wanda ya san ainihin aikin da ake buƙatar yi. Shi yasa ya rage musu aiki sosai, sai zama da cewar su ma aikin nasu ya zo musu da sauƙi saboda sun samu wanda yake rage wani nauyi a gaban su. Marc Casado ko ina fa yana nan, ko ina yana nan ga maka wannan yaron. Na lura na ga duk wani wuri da ya zama da cewar Barcelona tana buga, Casado yana nan. Shi ma wannan za a ji da shi gaskiya. Kakan wasa mai tsayi irin wannan kana buƙatar ƴan ƙwallo da yawa wanda za su iya maka ayyuka daban-daban a cikin fili. Casado ya nuna kai tsaye a fili zai iya wannan aikin na gama. Zai iya daga wannan wasan kaka na cewar wannan yaron za a ji da shi. Nace to fa Frenkie de Jong fa in ka dawo fa sai fa kai da gaske fa kuka. Wallahi na gama sai duk da na san Muhammad Barwan yana iya rubuta min takarda da safe ce min ba haka ba, amma dai in ka ji ka kalli gudumar da Marc Casado ya bayar, billahi kai dai ka san Pedri ba ya sa a taba shi ba. Za a iya taɓa kowa, za a iya juya kowa, za a iya cewa ya kalli yamma ko ya kalli kudu, amma Pedri dole inda yake so kalla nan zai kalla, kuma haka za a yi haƙuri a bashi. Saboda shine ainihin kashin bayan ƙungiyar a tsakiyar fili. Kana iya taɓa kowa a zauna lafiya, amma banda Pedri. In ka taɓa Pedri tashin hankali za a yi maganin gaskiya. To amma dai a wannan mataki Flick ya samu abin da yake buƙata tun da martani ke so, kuma 'yan wasan sun tashi sun tsaya sun ba da wannan martani ko shakka babu. Mai horaswan ya bayyana bayan karkarewar karawansu da Valencia cewa yana so ya fafata wasa a matsayin sa na mai horas da 'yan wasan Barcelona a filin wasa na Camp Nou, amma ya ce matsalar guda ɗaya ce, wannan hukunci ba a hannun sa yake ba. Abin da ya faɗa kenan. Kwarai ku da gaske ce wannan hukunci ba a hannun sa yake ba, kuma dole duk abin da ya faru haka nan za su yi haƙuri da shi su amince kamar yadda Hansi Flick ya bayyana. To bayan wannan bayanin nasa, tabbas a ranar Litinin da ta gabata an samu ƙarin bayani a cikin sansanin wannan ƙungiya ko shakka babu. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Sociedad an bayyana cewar karawan Barcelona da Real Sociedad da PSG wasa ne da ake tunanin zai gudana a filin wasa na Camp Nou. Amma kuma wasan su na gaba da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Getafe sai dai a fafata shi a filin wasa na Johan Cruyff Arena kamar yadda bayanai suka tabbatar. Duk da akwai korafin da ake na cewar hukumar gasar La Liga ba za ta yadda A fafata wasanni guda biyu a ƙaramin filin wasa kamar wannan filin wasa na Johan Cruyff Arena ba. Shi kuma Montjuic ɗaya filin akwai wani biki da aka shirya na musamman ne a wannan fili. Don haka ba zai yiwu Barcelona ta buga wasa a wannan filin wasan ba sakamakon wannan biki na musamman ɗin da aka shiga. To kaga abin ba zai yi ba kenan. Nace to akwai rikici. Eh, akwai rikici. Duk da na ga yanzu sun karɓi takarda a hukumance Barcelona na kammala gina filin wasa na Camp Nou. Sun karɓi takardan an danka musu shi, alamar cewa komai ya kammala kenan a wannan filin wasa. Dan ka san mu magina an ce certificate of completion. In dai aka baka wannan takardar lasisin na cewa an gama gini, to ya kammala komai, an gama shi. Takarda ya shiga. To yanzu bayanai sun tabbatar da cewa Barcelona ta karɓi wannan takarda na wato kammala aiki a wannan filin wasa gabaki ɗaya. Za mu ci gaba biyan lamarin mu da zai kasance nan da 'yan kwanaki masu zuwa. Dan wasa Frenkie de Jong dai bayanai sun tabbatar da cewa yayi cikakkiyar atisaye tare da tawagar 'yan wasan Barcelona, amma kuma mafi yawan atisayen ya kasance ne tare da 'yan wasan da ba su buga mintuna 90 ba. Karawar ƙungiyar ta Barcelona da Valencia a wannan kara da suke a gasar cin kofin La Liga. Lamine Yamal dan wasa ne wanda aka bayyana cewa tabbas bai yi wannan atisaye ba ko na minti guda, kuma dai bisa ga dukkan alamu zai rasa karawa ne da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle United, duk da cewa ya samu ci gaba wannan rauni da yake fama da shi kamar yadda bayanai suka tabbatar. Na ga sabuwar budurwa yanzu ai, kuma dun ya sabon budurwa yana can yana more rayuwarsa. Ka san daɗin rauni fa kenan wallahi. Ɗan ƙwallo da mataki na farko da zai samu sauƙi shine ya samu rauni. In ya samu rauni zai huta a ransa, zai dan samu dan sha iska dan takaitacce kafin kuma a da a ci gaba da gwagwarmaya. Dan ka san ƙwallo na gaya maka tana da mugun wahala wallahi. Kai dai ka ci gaba da kallo kawai kana jin daɗi, amma ƙwallo ba ƙaramin wahala yake da shi ba. Idan ka samu irin wannan hutun ne zaka dan yanci ɗan kuɗaɗen naka, balle shi ne sabunta kwantiragi duk da ya yi hutu dama a ƙasashe daban-daban, amma yanzu ma ƙarin hutu ne. Eh, je dan huhuta dai, dan zazzaga, dan sake jiki, dan warka kafafuwa kafin kuma ya zama da cewa ya kammala murmurewa ya dafa gida. Ga na ga sai yawo suke ta yi wallahi, hankalinsa a kwance, yana nan yana yawon sa kawai da yar budurwarsa. Billahi lazi na ga har da wannan kanin nasa ma na gansu tare, ta sha ta tuka gabas da yamma a jikin ta. Billahi lazi hankalin ta kwance. Za mu jira mu ga lamarin yadda suka kai. Mu koma ƙasar Ingila mu karkare sansanin City, Liverpool da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. To dai ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City an bayyana cewa kafin wasa da ta murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, zama suka yi na musamman tsakanin su 'yan wasan, suka ce duk duniya an kowa zai ci su bayan da za a yi Man U su ci, suka ce dole ne su doke Man U kawai, dole su doke Man U. A ƙarshe mai faru? Kwalliya ta biya kuɗin sabulu ai ko. Erling Braut Haaland yanzu yana da ƙwallaye da ya ba da gudumawa da ƙwallaye da ya zira a Manchester City 150 a wasanni 150 da ya murza. Kayan nan ba mutum ba ne. Ya samu Man U kawai sai wake sai ke tai. Wallahi na ga maka. Yana ta zira Man U ƙwallo. Shi ko ɗan kuɗi, ko in ce mataimakin ɗan kuɗi Florian Wirtz, bayanai sun tabbatar da cewa wannan kakar ya haɗa damammakin zura ƙwallo ne guda takwas wa abokan 'yan wasansa, wanda bayanai sun tabbatar da cewa yana mataki na 10 ne a haɗa damammaki a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Nace to ɗan ƙwallon miliyan 118 kenan, fi sabilillahi wa rasuli dai. Ɗan ƙwallon miliyan 118 yana na 10 a jadawalin. Ka gani Liverpool abin da ba su fahimta ba shine ko wannan fa ba Kevin De Bruyne ba ne, ko in ce mu ma abin da ba gane ba kenan, ba Kevin De Bruyne suka saya ba, Bruno Fernandes ba ne, irin su ne zaka iya cire irin wannan kuɗin ka saya. Kuma matsalar shine Man U ba su biya irin wannan kuɗin sun sayi Bruno ba, haka zalika City ba su biya kallon wannan kuɗin sun saya Kevin De Bruyne ba. De Bruyne ba zan manta ba kuɗin sa lokacin da aka sayi shi bai fan miliyan 55 ba. Wallahi mun je kallon ƙwallo, muna kallon ball na ga an rubuta wannan sanarwa a gidan kallo a talabijin shekara ta 2015 ne ko 16 ne lokacin da suka saye shi. Kevin De Bruyne miliyan 55. Bruno Fernandes miliyan 47 a fan suka saye shi mai miliyan 47. Kaga irin guduma da amma sai Florian Wirtz 118 yana na 10 haɗa damamaki, Bruno na gaban sa. Allah ya sauke. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea dai an bayyana cewa a daidai wannan lokaci tana nan tana ƙoƙarin shiga yarjejeniya na sabunta kontragin Moises Caicedo a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Bayanan sun tabbatar da cewa Chelsea tana son sabunta kontragin ne yanzu yanzu sakamakon cewar ba ta so wata ƙungiya ta shigo. Ya zama na cewar an so an fara gwagwarmaya kan maganar sabunta kontragi saboda wata ƙungiya ta ka kontragi mai romo fiye da wanda Chelsea take shirin bashi, kamar yadda bayanai suka tabbatar. An ce wai Bayern tana ƙoƙarin amfani da ilimi na Nicolas Jackson da sani da ya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea domin ganin cewa sun doke su a karan da za su yi a ranar Laraba mai zuwa. A Allah kai mu Laraba, ku bari wannan ranar Laraba za mu sharhinta. A daidai wannan lokacin da ka ƙarshen wannan babban bidiyo, kada ka manta za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai da ko ina kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.